Abu na uku shine, a ƙa'idan zamantakewa mace ya kamata ta dinga riga miji zuwa shi, haka ya kamata. Idan ba ku je tare ba, to ya zama ke kin riga shi, ke ya kamata ki je ki jira shi. Sai kika lura mijinki kullum yana Allah Allah ya riga ki kwanciya, yana Allah Allah kafin ki gama kawar da wannan, ki yi wannan, ki share nan, ki kakkaɓe nan, ki yi wanke wanken kwanukan abincin dare da aka ɓata, ki gyara kicin da sauransu. Sai ki ga ya riga ki zuwa kwanciya. Lokacin da za ki je kwanciyan nan, sai ki tarar da shi ya yi bacci. Ba fa bacci yake yi ba, kawai zai yi kamar ya yi bacci ne, yana pretending, it pretends like ya yi baccin, amma ba baccin yake yi ba. He pretends kawai don ki yarda cewa ya yi baccin ki rabu da shi. To idan kika ga haka yana yawan faruwa a tsakaninki da miji, to gaskiya kin ɓata mishi rai ko kin fara fita a ran shi. Maganan gaskiya kenan. Ba wai don gajiya ko rashin son magana da sauransu ya sa yake yin haka. Ya kamata ke ki binciki kanki ne, menene dalilin da yasa yake yi. In kin kasa ganowa, ki same shi ko da yana baccin ne, tashe shi: "Wane, ka yi haƙuri, na tashe ka a bacci, amma ni ban gane ba, wannan dawowa da kake yi ka riga ni zuwa ka kwanta ka fara bacci, shin na maka laifi ne? In na maka wani abu, dan Allah dan Annabi ka gaya min saboda in gyara." Da tattausan murya, ba wai da ɗaga murya ba ko a'a ni wane gaskiya ni wannan fa abin da kake yi ni ban gane shi ba, ni kaza. Mata muna da wannan, kuma duk wannan fuffukan da muke yi fa ba zai sa mazajen nan su canza ba. Wallahi ba zai taɓa sawa su canza ba, sai dai mu ƙara ba su haushi akan haushin namu dama da suke ji. Idan kina so ki zauna lafiya da mijinki, maganan gaskiya sai kin cire girman kai, sai kin cire girman kai, sai kin sa haƙuri a ciki. Wannan shine abin da nake tunanin zai taimake mu a zamantakewar rayuwarmu. Idan kuma ya gaya miki abin da kika yi mishi na cewa kin ɓata mishi rai, a'a wance kin yi min kaza, kin min kaza, idan kin san kin yi, ki admitting a nan gurin, a take a wurin: "Ayya, ka yi haƙuri, ban san hakan da na yi zai ɓata maka rai ba. Wallahi da na san hakan zai ɓata maka rai da ba zan yi shi ba." Da tattausan murya: "Wallahi da ba zan yi shi ba, amma ka yi haƙuri ka yafe min, insha Allahu hakan ba zai taɓa faruwa ba." Ana samun matsala a irin haka, miji ya dinga fushi da kai baka san abin da ka yi ba, kuma zai iya gaya maka laifin ma baka san menene ka yi ɗin ba, baka san kayin ba, baka san kayi ba, irin abin bai ma faru ba. Maybe wani a dangi ne ya gaya mishi kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, wanda kai ka san baka yi ba. Abin da ya kamata mace ta yi a nan shine still ta yi admitting. In kin yadda cewa eh kin yin, ba wai yana nufin kin ƙasƙantar da kanki ko kin ɗora ma kanki laifin da baki yi ba, kin ɗauka kin ɗora ma kanki. A'a, akwai wani dabara da akan yi a lokacin sulhu ke kike nema, kuma kina so ki kwantar mai da hankali ya fahimce ki, sai ki ce mishi: "Ka yi haƙuri, idan wannan abin da ka ji ne," ko da ba za ki amsa ɗin ba fa, in kin ga za ki iya, irin minor abu ne wanda za ki iya amsawa daga baya ki wanke kanki, za ki iya amsawa. In kin ga abin da in kika amsa zai iya zama miki problem ne a zamantakewan aurenki, ba kamata yayi ki denying kai tsaye ba, dan an riga an mai famfo, ba zai saurare ki ba, sai dai ki ƙara ɓata abin da ke ɗan ragowar abin da ke tsakaninki da shi. To sai ki saukar da murya, ki saukar da kanki, Wane, ashe abin da ka ji kenan? A'a, to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wallahi ban san za ka ji wannan abun ba, kuma da na san za ka ji da na kauce ma yin wannan abun. Hakan ba yana nufin kin yi admitting ba ne, a'a, kina neman sulhu ne. Amma dan Allah dan Annabi, ina so idan ka ji maganganu irin haka a game da ni, kafin ka ɗau mataki, ina roƙonka kai min adalci, kai min adalci, ka yi bincike har sai ka tabbatar da gaskiyan abin kafin ka ɗauki mataki. Ka yi haƙuri. Na san akwai mazan da in ka gaya musu haka za su ce, "Dalla gafara, yanzu ne za ki kaza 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 kaza." Still kar ki fushi, saboda shi a lokacin fa yana cikin zafin zuciyan abin da aka gaya mishi ne game da ke. Ba wai kuma yana gaya miki ba ne dan ya baki daman ki wanke kanki. Ke ma kuma kar ki nuna mishi cewa kina so ki wanke kanki din ne. A'a, ki dai nanata mishi, ka yi bincike, ko ki tambaye shi, da ka ji hakan, don Allah wane, ka yi bincike? Idan namiji mai hankali ne ya ji kin yi haka, zai saukar da muryan shi, zai yi tunanin bai fa yi bincike ba, kawai daga jin maganan ne ya hau kai ya zauna, ko kuma kawai daga ganin wani ɗan alamomi kaɗan zai ce eh, haka abin da aka gaya. Kowa yana kuskure. Ko kuma maza, adalcin da za ku mana shine a duk lokacin da kuka zo da maganganu ko da fushi irin wannan har aka tambaya, bayan kun faɗi abin da ya ɓata muku ran, ya kamata ku ba ma matan dama su ma su kare kansu. Ko da ku kun yi bincike kun tabbatar da lallai wannan maganan haka take kuma haka ɗin ne, kun sani, ku ba su dama su kare kansu. Wataƙila suna da dalili ko kuma abin da ya janyo, eh, kusan shine dai dalilin ko abin da ya janyo suka yi hakan. Ku ji ta bakinsu. Sannan in kun ji ta bakinsu, still ku ƙara yin bincike akan wanda kuka yi a baya, domin ku wanke matanku a idanunku, ba wai a idon wani ba fa, ko wanda aka ya gaya maka sun yi wannan. A'a, a kai kanka ta wanku a idonka, ka san cewa eh, abin da ta yi ɗin nan lallai laifi ne, ka yarda laifi ne, ita ma ta yarda laifi ne. Amma kuma idan wani laifin fa, idan ka binciki dalilin da ya sa ta aikata hakan, za ka ga watakila an ci zarafinta ne, ko kuma an yi mata abin da dole ta kare kanta ne. Akwai mata da sukan yi laifuffuka da dama, su kawai they don't care, ko a yi ko a yi rai. Ba da irinsu nake magana ba fa, ba da irinsu nake magana ba, za mu zo kansu su ma. Da wannan nake roƙon Allah ya sa mana albarka a cikin zamantakewan aurarrakinmu, ya riƙe mana su ba don halinmu ba. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa mu tara a bidiyo na gaba don samun wasu ƙarin shawarwari ta fannoni daban-daban a zamantakewan rayuwar aure. Na gode.